Da haka ku yi hankali da 'yan tatsine, kan tagaryar kafirai.
Shi ɗan Kala Kato ya ce ba jifa saboda ba a ganin shaiɗan. Tunda ba a ganin shi, za haka wa ake jifa? Dan bai ba za a tare a kashe shi ba, a sa masa uba a yi wa ya kaji mahaukaci.
Ya ce menene hukuncin musulmin da bai yadda cewa 'yan Kala Kato kafirai ba ne?
Su ‘yan Kala Kato ai wasu baƙaƙen ‘yan bidi'a ne, haka za mu ci gaba da kiransu baƙaƙen ‘yan bidi'a. A cikin ƙungiyoyin musulmai suna daga cikin baƙaƙe mugaye, ko musu Hausar Ƙadi Abdulmumin, mugage. Amsar ta fita?
Kuma ga ku ga su, inda 'yan Mai Tatsine ne, ga ku ga su. Ai wadda ya ce duk wani littafi ƙarya ne, idan ya taɓa Ahalus Sunna da sauƙi.
In ka samu masussuka ɗan tatsi ne.
Titi biri ƙauren mata.
Duk mutumin da ya ce bai yarda da hadisi ba, wato idan kana neman bagidaje, kana neman wato kasurgumin jahili, to wallahi ya kai makura. Saboda Ƙur'ani ba zai taɓa tabbata gare ka ba sai hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mu dan mun ce da wani tunkuza, mun ce da wani farfesan zato, mun ce da wani faskare, mun ce da wani bunsuru a riga, shi kenan mu ne ‘yan tada hankali. Ka zagi uwarmu, ka zagi ubanmu, ka ce mana ‘yan tatsi ne, ka ce kafirai, a ashe mai shiru, gobe ma ka faɗa mana. Ga uban daba su ma Aisha, saboda kada su yi mana li bayna lahum, li bayna lahum. Domin yanzu kana jin za mu yi makabala da wani in ba shugaban gaba ɗaya ba, kuma ba ɗan jan baki, in dai za mu yi muƙabala kai kaɗai, ni kaɗai, ka ja in ja, inna anzalna ilaykal kitaba litubayyana, ka ja taka in ja tawa. Allah rama dogon zai zo kallon ce koma nesa, shi ma Allah rama sa koma, Allah rama da lan koma gefe, ya ja in ja. Wai haka kawai sai ka kwanta yadda kuka dinga zagin iyayenmu da kafirtawa, sai mu kwanta mu buɗe baki, jiya zagi, yau zagi, safa kafirtawa, dare kafirtawa, shikenan sai mu kwanta a hakan ba mu tsira ba, kuma sai an kai ƙaran mu dai. A hakan ma sai an kai ƙara. Tun da ake da'awar Ƙur'ani a Najeriya, a taɓa gaya mana majalisin da ake da'awar Ƙur'ani aka kashe mutum ɗaya? A ƙasar wani irin rigimar masallaci ne ba su yi ba da su da 'yan ɗariƙa a junansu ma. Ku gaya mana zakaran wani ya fito ana wa'azi an kashe. Sai mu kwanta kawai zagin dare daban, kafirtawa dare daban, ta rana daban, tunkuza yayi, uban daba yayi, shikenan sai Allah rama ya je kwanta ya ce Allah ya isa. Mu muka san Allah ya isa, tunda mu muka san shi kadai ya isa ya addini. Shi ba jahili sai dai shiga bai iya jan aya ba, kawai ya ce maka dan tatsi ne ko dan kalaka ta, shi kenan karatun fa shine ƙarshen karatun yanzu. Wannan ko bai iya zama hujja jahili ya gane kana da ilimi. To a duk wani suna da kuka ga dama, duk wani kafirci da kuka ga dama, kawai mutum ya ce da Qur'ani bai ce kai ba, bai ce baba ka ta yi ba dole, babanka bai ce dole ba, ƴaƴanka ba ce dole ba, a hakan baka tsira ba, ƙarar ka za a yi. Wallahi tallahi duk duniya in ka ji ana tada fitina irin waɗannan munafukan ne. Me naka a ciki? Qur'ani nan ba naka ba ne, balle ka ce mun fassara ba yadda ka saukar ba. Mu ɗin nan jikinmu ba naka ba ne, balle ka ce an je azabar kada in makwauce su a lahira azabar su ta shafan mu, za a yi wa azabar. Kai ɗin nan ba kai ne Allah ba, kai ɗin nan ba kai ne Allah ba, balantana ka ce mana duniyar kan mu fita daga ciki saboda mun saba ma abin da ka ce. To ku gane ƴan uwa mabiya Qur'ani, wannan motsin ƙara daga Qur'ani yake. Ku daina damun kanku, kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ai Bahaushe ya ce motsi ya fi laɓewa. Da kun shiru ku ta munafici a ƙasa, gara kuna motsin sai wani ma ya gane. Amma ba muna kuɗin gora ba ne. Kun san bana kama sunan mutum sai yayi alkhairi.
Kuma shi ma ya taɓa mana sharrin. Kuma wannan ba zai hana mu faɗa alkhairin ba. Shine Jamilin can na Bauchi.
Gaskiya ne.
Ya ce kuna kunyatar da tafiyar taku saboda ba ilimi, ba kan gado, ba basira. Da karatu ya gagare ku, sai ku ce gwamnoni su muku aiki. Ya ce kuna ɓata sunna, kuma dama ɓatattun ne.
Haka yace, haka yace.
Amma wani irin kafirta ne bai mana ba. To mu ka kafirta mu yau, gobe ka faɗi gaskiya mai maka adalcin ka faɗa.
Gaskiya ne.
Shi yana ganin tafiyar tasu za su rusa, kuma rusa za su kuma ta.
Kuma ina so in maku albishir, mu ne daidai da ku. Wato ko da wasa, in dai matsayinka ya kai, ban ce wai irin ku ci ku ba mu kaskantaccen mutum ba, in dai matsayinka ya kai, ko da wasa duk wanda ya ce man tatsi ne ko ya ce man Kala Kato, in tabbatar maku ya shirya, yana da sabon suna, dan ina da sunayen kamfani kamfani, rumbu rumbu, suna nan aje.
Gaskiya ne.
Kawai in dai matsayinka ya kai, da ka ce man dan tatsi ne ko dan Kala Kato, ka san ni ban taɓa raɗa ma kowa suna ba, sai dai in ka ce man tatsi ne ko Kala Kato ko zindiki ko kafiri, kawai take in laƙaba ma kai ma suna.
Kwarai ko.
Martani ne.
Ne haka yake.
Sunan suna nan rumbu rumbu. Na farko, ko dai in ka ce man tatsi ne ko ka ce man Kala Kato ko kuma ka aibata iyayena 'yan ɗariƙa, kana sukar su, to ka shirya, na ƙara farashi. Da ka aibata iyayena 'yan ɗariƙa, to nan ma ka shirya, sabon suna yana nan.
Gaskiya ne.
Shi yasa da ka zo kai iya shege, na gane cewa ka zo ka ce man tatsi ne ko Kala Kato, to take zaka ji sunanka ya hito. Shi za kuka samu irin su Uban Daba, kuka samu irin su Maji Daɗin Uban Daba, kuka samu irin su Kwatakwali Arnan Togo, duk suna nan.
Ƙwarai
Kuka samu irin su Faskare, sannan aka samo irin suwa akan su Malam Gizo mai tatsuniya, su ma akwai su.
Ƙwarai ko.
Akwai kuma Kututture, akwai Dr. Kazami mai kaya ɗaya, akwai Shehin Kwarkwata, akwai Malamin Batsa gandun ƙarya, akwai Gigitaccen Tsoho, akwai Turjin Masallaci, akwai Karen Turji, duk muna da su.
Ƙwarai ko.
Akwai Girma Ya Riga Wayo.
Kwarai ko.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
Da haka muna nan mun aje su. Tabbas haka ne.
Gaskiya ne.
Akwai kuma Ɗan Daudin Malamai, ko babu shi shi ma?
Akwai shi.
Akwai Malam Tunkuza, akwai Bunsuru da Babban Riga. Duk suna nan. Da ka ce man ɗan tatsi ne ko ka ce man ɗan Kala Ƙato, kana faɗin wannan, in dai matsayinka ya kai, banda kaskantacce.
ka kai, Gaskiya ne.
Sai in ka kai. Kana wargi ka ce man ɗan, shin wai kun taɓa jin rada na raɗa maka na ce ma ni ɗan tatsi ne ne? Na taɓa ce ma ni ɗan Kala Kato ne?